Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari da ake kira da garin Halawa, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Afra. Afra ta kasance yarinya ce kyakkyawa mai ladabi da biyayya, amma sai dai ya kasance Afra ta rasa iyayenta tun tana da kimanin shekara 15. Sakamakon hatsarin motar da suka yi. Ya kasance Afra ita kaɗai take rayuwa cikin ƙunci da kuma kaɗaici, sannan babu wanda zai ɗauki nauyin Afra. Ba ta da ko da ‘'yar uwa ko kuma ɗan uwa, ita kaɗai iyayenta suka haifa. Ya kasance iyayenta kaɗai take da su, a yanzu kuma gashi babu su. Wannan dalilin ne ya sa Afra ta yi matuƙar shan wahalar rayuwa. Ya kasance Afra tana rayuwa ne a wani ƙwaƙutaccen ɗaki a wata ƙazamar unguwa, wanda wannan ɗan ƙaramin ɗakin da Afra take kwana a cikin shi ya kasance ba gidansu ba ne ba, shi ɗin kansa iyayenta hayarsa suka karɓa. Wannan dalilin ne ya sa masu hayar suka fito suka watso mata da kayanta sakamakon bata biya kuɗin haya ba. Sai ya kasance Afra ta roƙe su da su bar ta ta zauna a gidan ko na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, insha Allah za ta biya su kuɗin hayar har ta biya na gaba ma. Ya tausaya wa Afra, sai ya amince ya bar ta ta ɗan zauna kafin ta samu ta haɗa masa kuɗin gidansa. Sai ya kasance Afra ta fara karɓo wankin mutane tana yi musu wankau. Idan sun biya ta sai ta samu ta ɗan ci abinci ta gudanar da buƙatunta. Amma kuma sai ya kasance Afra ta lura da cewar in har ta tsaya da haka to ba za ta taɓa iya haɗawa Alhaji Damina kuɗin hayarsa ba. Dole ne ta samu wani aikin wanda ya fi wannan kawo kuɗi. Hakan ya sa Afra ta fara sai da abinci a cikin kasuwa. Amma duk dai abu ɗaya ne, ribar ba ta taka kara ta karya ba, sakamakon komi yana da tsada, kuma idan har ta sake ta tsadanta abincinta, to tabbas ba za ta samu masu siye ba. Wannan dalilin ne ya sa Afra take tunani a ranta, take cewar lalle dole ne ta canza sana'a. Wata rana da sassafe sai ta je wani babban shago, sai ta roƙe su da idan suna neman ma'aikaci don Allah su taimaka su ɗauke ta. Ta ba su labarin rayuwarta, ba ta da kowa, iyayenta sun rasu, ita kaɗai take rayuwa, sannan kuma ga tashin hankalin gidan haya, ba ta san da me za ta yi ta biya masu hayar ba. Sun mata alƙawarin muddin ba ta biya su kuɗinsu ba, to tabbas za su tashe ta daga gidan. Sai ya kasance an ɗauki Afra a wannan babban shagon, ta fara yin aikin jera kayayyaki da goge-goge da kuma kula da kwastomomi. Ya kasance Afra tana da kirki sosai, sannan kuma tana da kawaici da rashin son magana. Ya kasance Afra tana girmama kowane mutum babba da ƙarama, mai kuɗi da talaka. Wannan dalilin ne ya sa hatta na ma'aikatan wannan shagon gabaki ɗayansu suna son Afra, sannan suna yin shaida mai kyau a game da ita. Wata rana sai ga wata mata dattijuwa 'yar kimanin shekara 50 ta shigo shagon da Afra take yin aiki a ciki za ta sai mai. Bayan ta ɗauko man ne ta je inda za ta biya kuɗi, sai ta buɗe jakarta ta duba sama ko ƙasa, sai ta lura ashe ba ta ɗauko katin kuɗinta ba. Gashi sauri take yi ta maza ta je ta ɗora wa ɗanta masoyinta abinci. A ranar ta yi niyyar faranta wa ɗanta abinci. A ranar ta yi niyyar ta faranta wa ɗanta rai ne domin ranar zagayowar haihuwarsa ne. Hakan ya sa ta ce a ranta ba za ta bar ma'aikata su yi masa girki ba, ita da kanta za ta dafa masa abin da zai ci. A lokacin da take tunanin inda ta manta wannan katin nata, sai ya kasance matar da ake biyan kuɗi a gurinta, wato kashiya kenan, sai ta daka mata tsawa. Haba malama, tun ɗazu sai jiranki nake yi, kina ɓata mana lokaci, ba fa wasa muka zo yi nan ba, ga kwastomomi na a baya sai jiranki suke yi. Ina ki biya kuɗi kawai ki ɗau abin da kika siya ki shige ki tafi. Sai ya kasance wannan dattijuwar ta ce da ita, ki yi haƙuri ‘yata, kin ga na duba jakata ban ga katina ba, sannan ban ga ‘yar ƙaramar fos ɗin da nake sawa kuɗaɗe na a ciki ba. Amma don Allah ki yi haƙuri, ina buƙatar man nan sosai da sosai.
Bara yanzu in maza in je gida in ɗauko miki kuɗinki, tunda gidana ba nisa da nan. Sai ya kasance ma'aikaciyar shagon ta ce da ita, "Cabɗijan, to biki isa ba, bari ki ji in gaya miki. Nan ba gidan taimako bane ba. Ki je can ki nemi inda za ki samu taimako, kin ga ma rainin hankali. Uban wa ya turo ki? A kan me za ki zo mana shago kin san baki da kuɗi? Ko an gaya miki sadaka muke bayarwa?" Sai ko ta sheƙe da dariya ita da wata ma'aikaciya a kusa da ita. Sai ya kasance matar nan ta ja gefe ta sha tagumi, abin duniya ya ishe ta. Ana cikin haka ne sai ya kasance Afra ta jiyo abin da yake faruwa, sai ta zo gurin domin jin ba'asi. Sai ya kasance wannan yarinyar ta ce da ita, "Kin ga wannan matar ce, ta san ba ta da ko sisi don tsabar rainin hankali, ta zo ta ɗauka wa mutane mai. To shi ne fa kika ji ina korarta. Ina cewa da ita ba za a bata man ba." Sai ya kasance Afra ta ce da ita, "Haba don Allah, wannan fa ba daidai ba ne ba. Ko biki girmama ta don komai ba, kya girmama ta domin shekarunta. Ko da biki bata mai ba, bai kamata ki wulaƙanta ta ba. Kin ga ki ɗau man ki bata. In ya so a cire a cikin albashina. Babu komai." Sai ya kasance matar ta ji daɗi sosai, sannan take mamakin dama akwai mutane a duniyan nan irin haka? Sai take yi wa Afra godiya, sannan sai ta tambayi sunanta. Sai Afra ta ce da ita, "Sunana Afra." Sai ya kasance matar ta ji daɗi sosai, sannan Afra ta karɓi man ta sa mata a leda, ta ba ta cike da girmamawa. Matar ta karɓi man nan ta tafi. Bayan ta koma gida sai ta tarar da wannan ɗan nata mai kuɗin gaske wanda ake labarinsa a gabaki ɗaya garin Halawa. Ya fi kowa kuɗi, ya mallaki kamfanoni da dama, sannan yana da manyan shaguna, sannan yana da manyan gidajen abinci. An san shi sosai a garin. Yana zaune yana aiki a kan kwamfutarsa. Sai ga maman tasa ta shigo, sai ya kalle ta cike da kulawa, sai yake tambayar ta, "Mama, me ya faru? Ya na ganki kamar ranki a ɓace?" Sai ta ce da shi, "Ai dole ne Taufik ka ganni raina a ɓace. Na so in maka girki saboda yau ne ranar zagayowar haihuwarka. Ina son in baka mamaki. Hakan ya sa na zo zan ɗora abincin sai na ga babu mai a kicin ya ƙare. Sai na ce bara na je shagon nan na kusa da mu da aka buɗe kwanan nan domin in siyo mai in maza in maka girkin. Amma ashe na manta katina a gida. Sai ya kasance ma'aikaciyarsu ta ci mutunci na sosai, ta wulaƙanta ni har jefar da ni fa ta yi ƙasa. A lokacin da ta jefar da ni ƙasa ne, sai ga wata kyakkyawar yarinya mai kirki. Yarinyar tana da ladabi. Ban taɓa ganin yarinya mai hankali irin ta ba, sai ta zo ta cece ni, sannan ta ce su bani man su cire a albashinta." Sai ya kasance Taufik ya ji babu daɗi a game da abin da ya faru da mahaifiyar tasa, sai ya zaunar da ita, sai yake cewa da ita, "Ki yi haƙuri mama, amma tabbas ba zan bar wannan abin ya tafi a haka ba. Wallahi sai na ɗauki mataki. Yarinyar da ta jefar min da ke, wallahi sai na wulaƙanta ta. Sannan yarinyar da ta taimaka miki, insha Allah zan je in same ta. A wane shago ne?" Sai ya kasance mahaifiyar tasa ta gaya masa shagon da yake kusa da su ne. Ai kuwa bai wata wata ba ya shirya ya je, sai ya tara ma'aikatan shagon. Sai yake tambayar su don Allah wace ce Afra? Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa aka nuno masa ita, tana ta aikinta cike da fara'a da kuma nutsuwa. Nan take ya ji a ransa yarinyar ta burge shi. Hakan ya sa ya samu wani ma'aikacinsa yaronsa ya ba shi aikin bibiyar Afra duk inda za ta je. A yayin da yaron Taufik yake bibiyar Afra, sai ya lura da cewar duk inda ta ga wani yana neman taimako, ko tsoho a kan hanya yana neman tsallakawa makaho, takan riƙe hannun shi ta tsallakar da shi, ko ta ga yaro yana kukan yunwa, duk da ba kuɗi gare ta ba, tana ɗan cire kuɗi ta siya mai wani abin ya ci. Hakan ya sa da ya je ya ba wa Taufik labarin Afra, hakan ya sa Taufik ya ƙara tausaya wa Afra sannan ya ƙara ji yana ƙaunarta. Sai ya kasance mahaifiyar Taufik ta matsu da ta ƙara ganin Afra, sai ta shirya ta je wannan shagon. Sai aka ce mata tabbas Afra yau ba ta zuwa aiki, amma sai suka ba ta adireshin gidan da Afra take.
Ko da ta je kuwa, sai ya kasance Afra ta yi matuƙar mamakin ganinta. Sai ya kasance matar ta ce da ita, "Ai gidan naki zan shiga, sai gashi kuma mun haɗu a waje. Daga shagon da kike aiki nake. Na je neman ki, sun ce yau ba kya zuwa aiki. Dalilin da yasa na biyo ki gida kenan. Don Allah kar ki ji tsoro, ki zo ki shiga motata mu je gidana, akwai abin da nake so mu tattauna ni da ke." Sai ya kasance Afra ta ce da ita, "Abu kuma kike so mu tattauna?" Cike dai da rashin yarda, domin bata san matar ba, kawai dai ta san ta taɓa taimaka mata ne, kuma ita ta taimaka mata ne don Allah, ba wai don wani abu ba. Sai ya kasance Afra ta shiga motar nan zuciyarta ɗaya, amma tana ta addu'ar Allah ya kare ta a cikin zuciyarta, don ta ji tsoron motar da ta ga matar a ciki. Bayan sun je gidan matar ne sai ta ga wani irin ƙatoton katafaren gida da manya-manyan motoci. Bayan sun shiga cikin gidan sai suka zauna, sai matar ta fara yi mata magana kamar haka. "Sunana Hajiya Sa'ada, ni ce mahaifiyar wannan mamallakin kamfanonin wanda ya shahara a garin nan aka san shi da kasuwanci, wato Taufik. Ina rayuwa ne a nan gidan, daga ni sai ɗana Taufik, sai ma'aikatana. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yarinya mai kirki da hankali irin ki ba. Taimakon da kika yi mini na kasa mantawa da shi. Na ji kawai ina so in riƙa ganin ki sannan in rayu da ke. Domin ba ni da ɗiya mace, ina so in zauna da ke a matsayinki ta ‘yata. Hakan ya sa na je in nemo ki duk inda kike. Amma dole in baki tukwicin abin da kika aikata." Sai ya kasance Hajiya Sa'ada ta fito da wasu maƙudan kuɗi dalar Amurka ta miƙa wa Afra. Sannan sai ya kasance ta fito da wasu gwalagwalai na zobuna da awarwaro sannan da abin wuya. Sai ya kasance ta ba wa Afra, sai take cewa da ita, "Ungo wannan Afra, ya kasance ina sa su a lokacin da nake da ƙuruciya. Ina matuƙar son su, na gaje su ne a gurin mahaifiyata. Sai gashi ba ni da ɗiya mace. Da na ajiye su ne in ba wa surukata wacce ɗana zai aura. Amma yaro na har yau ya ƙi ya fidda wacce yake so. Har Allah ya haɗa ni da ke. Har na fahimci cewar kin fi buƙatar su fiye da surukar matawa. Saboda haka ga su, don Allah ki riƙa sa su. Wannan kuɗin kuma ki je ki gyara rayuwarki da su." Sai ya kasance Afra ta ce da ita, "Na gode malama, amma don Allah ki yi haƙuri. Ba zan karɓi kuɗinki ba. Abin da na yi miki, na yi miki shi ne saboda Allah. Ba wai don ki biya ni ba." Sai ya kasance Hajiya Sa'adu ta ce da ita, "Kin tabbata da wannan Afra?" Sai Afra ta ce da ita, "Ƙwarai kuwa." A lokacin da duk suke wannan abin, ya kasance Taufik yana tsaye ne a bakin ƙofa, yana kallon duk abin da yake faruwa. Sai ya kasance Afra ta ƙara burge Taufik, sannan ya ƙara jin yana so ya rayu da ita kuma. Ya kasance Taufik ya shigo. Sai Hajiya Sa'adu take cewa, "Yauwa Afra, ga ɗana Taufik wanda nake baki labarin shi, shi kaɗai ne ɗan da na haifa." Kasance Afra ta tsuguna har ƙasa ta gaishe da Taufik. Sai ya kasance cike da girmamawa, Taufik ya ansa mata gaisuwarta, sannan ya umarce ta da ta zauna. Bayan ta zauna ne sai Taufik yake cewa da ita, "A gaskiya kin aikata abu mai kyau, saboda haka ina so in baki aiki a kamfanina." Sai ya kasance Afra cike da farin ciki ta ɗago ta kalli Taufik. Sai dai kuma sakamakon tuna wani abu da ta yi, sai farin cikin nan ya baje ya koma baƙin ciki. Sakamakon ta tuna cewar ba ta da kwalin da za a ɗauke ta aiki, domin ko makarantar sakandare ba ta ƙarasa ba, ba ta da kwali, ba ta da takardu, to ta ya za a ɗauke ta wani aiki mai mahimmanci? Sai ya kasance Taufik ya ce da ita, "Ya na ga kin yi shiru kuma?" Sai ta ce da shi, "Dole na yi shiru. Na kasance ba ni da koda takardun sakandare, ina aji na ƙarshe, wato SS3. A halin ne mahaifana suka rasu. Ba ni da kuɗin da zan ma biya kuɗin haya, abinci da ƙyar nake samu na ci. To kaga ta ina zan samu kuɗin da zan biya wa kaina kuɗin makaranta? Hakan ya sa ban samu na yi jarabawa ba. Kwata-kwata ba ni da takardu." Sai ya kasance Taufik ya ce da ita, "Ki kwantar da hankalinki. In dai don takardu ne, to ba ki da matsala. Zan ɗauke ki aiki. Ko da ba ki da takardu, za ki zama mai taya ni aiki.
A ofis ɗina. Sai ya kasance Afra ta ji daɗi sosai, sannan sai ta gode wa Taufik. Tana tunani a ranta bata taɓa tunanin cewar rayuwarta za ta canja haka nan da nan ba. Sai Taufik ya ƙara da cewar, sannan kuma aikin da zan baki, kamfani zai baki gidan da zaki rayu, da mota, sannan kuma da albashi mai tsoka. Sai ya kasance Afra ta ƙara jin daɗi, sannan ta sauka har ƙasa, ta ƙara gode wa Taufik, sannan ta ƙara gode wa mahaifiyar Taufik. Ta shirya ta yi tafiyarta. Bayan Afra ta koma gida ne sai ta cika da jin daɗi da kuma farin ciki. Washe gari da sassafe kuwa sai ya kasance Afra har ta fara aikinta. Bayan da Afra ta fara aiki tare da Taufik, sai ya kasance son da Taufik yake yi wa Afra ya ƙara ƙaruwa fiye da a baya, domin ya lura da yadda take magana cike da ƙasƙantar da kai da nutsuwa da kuma hankali. Sannan ko da ta yi laifi an yi mata faɗa, ta san yadda za ta yi magana cike da taushi da kuma nuna rashin jin daɗinta a bisa laifin da ta yi. Sannan komai Afra ta haɗa shi, ga ladabi ga biyayya, sannan ga rashin ɗaukar kanta wata aba. Hakan ya sa ko da yaushe Taufik yake matuƙar ƙaunarta domin baya son mutum mai girman kai. Afra ta kasance tana ƙasƙan da kanta a ko da yaushe. Tana yi masa biyayya sosai, sannan ta iya aiki, ba ta da naƙai-naƙai, tana mai da hankali akan aikin nata sosai. Sai ya kasance Hajiya Sa'ada ta lura da cewar duk lokacin da Afra ta zo gida domin su yi aiki da Taufik, farin ciki da murnar Taufik ƙaruwa yake fiye da a baya. Hakan ya sa ta lura da cewar tabbas ɗanta ya kamu da soyayya Afra, domin ita ma wannan yanayin ta gani a lokacin da mahaifin Taufik ya kamu da soyayyarta. Duk lokacin da ya ganta, to farin cikinsa yana ƙaruwa fiye da a baya. Wannan dalilin ne ya sa ta zauna da Taufik take cewa da shi, masoyin ɗana, ba ni da buri a rayuwata da ya wuce a ce na ga aurenka kafin na koma ga mahaliccina. Saboda haka, na lura da cewar kana son wannan yarinyar Afra, kawai dai baka so ka nuna ne. Samun yarinya kamar Afra wallahi ba ƙaramin abu ne mai matuƙar wahala ba. Sa'a muka ci, wannan tabbas addu'ar da muke yi ce Ubangiji ya haɗa ka da wannan yarinyar. Saboda haka in ni ce mahaifiyarka, in har ka san kana son ta da gaskiya, to don Allah don Annabi ka sanar da ita tun kafin lokaci ya ƙure. Washe gari da safe sai ya kasance ana so a saka sa hannun Taufik kafin ƙarfe 11 na rana. Sai ya kasance Taufik kuma a ranar baya zuwa aiki da wuri, sai ƙarfe 2 yake shigowa aiki. Hakan ya sa Afra ta ɗauki wa'annan files ɗin ta tafi har gidan Taufik domin ta kai masa ya sa mata hannu. Bayan ta je ne sai mahaifiyar Taufik ta tsaida ta, sai take cewa da ita, Afra, idan ba za ki damu ba, akwai maganar da nake so mu tattauna ni da ke. Sai ya kasance Afra ta ce da ita, "Okay mama, ba damuwa, ina sauraron ki." Sai ya kasance mahaifiyar Taufik ta ce da Afra, ina so ne ki amince ki auri ɗana. Afra, samun kamar ki ba abu ne mai sauƙi ba, akwai matuƙar wahala. Tabbas karɓuwa addu'ar da muke yi ce Allah ya haɗa mu da ke. Don Allah don Annabi, kar ki watsa min ƙasa a idanuna. Ki daure ki auri ɗana, in dai har ba ji kika yi ba kya son shi ba. Sai ya kasance Afra sai ya kasance ta ji bugawar zuciyarta yana yi da sauri-sauri. Sam bata taɓa yin zaton haka ba, bata taɓa kawowa a ranta wai za ta auri mutum kamar Taufik ba. Sai ta ce da mahaifiyar tasa, to shi kenan mama, amma dole zan je in yi tunani. Sai ta ce da ita, haka ne Afra, dama ai irin wannan abin ba a yanke shi lokaci guda. Ki je ki yi tunani, duk abin da kika yanke zan karɓe shi hannu bibbiyu. Bayan Afra ta je ya sa mata hannu ta koma gurin aiki, sai ya kasance ta kasa mai da hankali akan aikin da take yi, tana ta faman tunani akan Taufik. Can wata zuciyar ta sai ta ce da ita, kin ga Afra, ki daina yaudarar kanki. Ta yaya ɗiyar talakawa kamar ki wacce take fama da rayuwa za ta auri mashararren mutum mai kuɗi kamar Taufik? Gaskiya yaudarar kanki kike yi. Dan mahaifiyarsa tana so ya aure ki, ba shi ne yake nuna cewar shi ɗin yana so ya aure ki ba. Saboda haka ki nemi daidai ke.
Sai ta ci gaba da ayyukanta. A lokacin da take aikin ne sai ga Taufik ya shigo. Yana shigowa cike da fara'a da jin daɗi. Ta ga yadda yake wani nan nan da ita, yake girmama ta fiye da yadda yake wa sauran ma'aikatan. Haka kawai sai ta ji ƙwarin gwiwa a zuciyarta, sannan ta ƙara gode wa Allah. Sai take ji tamkar shi ma Taufik ɗin yana son ta. Sai Taufik ya ce da ita, "Na shirya mana cin abincin rana a wani gidan abinci, saboda haka ki sauri ki ƙarasa ayyukan nan sai ki zo mu tafi." Cike da farin ciki ta ce da shi, "To shi kenan." Bayan sun je gurin cin abincin ne sai Afra ta lura da cewar kwata-kwata Taufik baya yi mata maganar aiki ko kuma business ɗinsu. Kawai yana yi mata magana ne akan rayuwarta da kuma rayuwarsa. Bayan ya gama bata tarihinsa baki ɗaya, ita ma ta bashi nata. Sai ya kasance Taufik ya ce da ita, "Idan ba za ki damu ba, ina so in aure ki, ina so in ƙara rayuwata da ki." Sai ya kasance Afra ta ji daɗi sosai, daɗin da ta kasa gane kanta. Sai ta ce da shi, "Ƙwarai da gaske, ina son ka Taufik, sannan na amince zan aure ka." Sai ya kasance Taufik ya ji daɗi sosai. Sai ya gode wa Allah. Bayan sun dawo gida ne sai suka gaya wa mahaifiyarsu da sun sasanta kansu, sun amince za su auri junansu. Mahaifiyar tasu ta ji daɗi sosai, sannan sai ta sa aka haɗa musu lafiyayyen abinci. Suka haɗu gabaki ɗayansu suka ci a gidan. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Ƙarshen kyawun zuciya, tausayi, kyautatawa da kuma girmama na gaba. Ga abin da ya haifarwa da Afra. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Taku kullum, masoyiyarku a kullum, Arewa Folktales. Na gode.